To masu kallon mu, barkamu da dawowa a wannan sashe wadda muka je muka ji shirin tarbiyya daga bakin Rashida. Muka kuma dawo, yanzu lokaci ne da zan sake miƙa ku zuwa ga ɗan uwa abokin aiki Malam Abubakar domin ya
To Salange, barkanmu da dawowa, an gaida Rashida.
Barkanmu.
To masu kallon mu, yanzu za mu je ga ɓangaren mu na gaba, inda za mu gabatar da bako wadda za mu tattauna tare da shi a cikin wannan shiri na wannan safiya. Kuma bakon namun ba kowa ba ne illa Comrade Ado Ibrahim Kutama, wadda shine shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na birnin tarayya Abuja, wanda za mu kasance da shi a wannan safiya. Comrade, barka da shigowa.
Barka da asuba.
Na gajiya, ya aiki?
Lafiya, ya Aiki.
Alhamdulillah.
Hajiya.
To masha Allah.
Barka dai Comrade, da fatan an tashi lafiya.
Tashi lafiya, gajiya. Lafiya lau, ya aiki?
Masha Allah, alhamdulillah.
To a jihar, bari mu fara da jihar Kano. A jihar Kano, gwamna na jihar Kano ya yi naɗe-naɗe a kwanan nan, ko mu ce a jiya ma har ya naɗa ɗaya daga cikin wato 'ya'yan shi, wato shi jagora na jam'iyyar nan taku ta NNPP, Rabiu Musa Kwankwaso, wadda ya naɗa shi a matsayin kwamishina na jihar Kano. To wannan naɗi wato ya janyo maganganu daga kowane ɓangare. Amma kafin nan, ya kuka ɗauki naɗin shi ɗan Kwankwaso a wannan mukami na kwamishina a jihar ta Kano a daidai wannan lokaci?
Kamar kullum dai, da farko muna fara da sunan Allah. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, ya ba mu sa'a. Wannan gidan TV, Allah ya ɗaukaka shi. Allah ya ɗaukaka shi. Sannan wannan wata na azumi kuma, Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a wannan wata. Kamar yadda ka tambaya cewa a jiya ne Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya tura sunayen mutum huɗu, wato sababbin commissioners, a matsayin ya tura majalisa domin su tantance su, mutum huɗu sababbi. To a cikin wayannan mutum huɗu din akwai ɗaya daga akwai ɗan ɗan wato jagora, Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wato Mustapha Rabiu Musa Kwankwaso. Sannan akwai tsohon kwamishina wani wanda aka cire lokacin da aka ce ya ɗan yi wasu kalamai wanda ba a ji daɗin su ba, aka dakatar da shi. To bayan an ga dai ya yi ladama da sauransu, kuma a jiyan Injiniya Abubakar Yusuf ɗin ya ƙara turawa da sunansa a ƙara tantance shi majalisa. So wannan naɗi da aka yi ɗan gidan Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya jawo cece kuce, musamman a wajen 'yan adawa, 'yan jam'iyyar APC. So alhamdulillahi, mu dai ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi abin da ya dace, domin shi saka alkhairi ga alkhairi abu ne mai kyau. Ba wani ba ne ya taimaka wa Injiniya Abba Kabir Yusuf tun daga farkonsa har zuwa yanzu illa baban wannan yaro, wato Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Tun daga lokacin da ya mai kwamishina a jihar Kano, da ya tafi defense ya mai PA, da ya tafi ambassador ya mai PA. To yau dan Allah ya sa ya zama gwamnan jihar Kano, ya ɗauko ɗansa ya ba shi kwamishina. Ai wannan gani nake abu ne wanda ya kamata a ce al'umma an rama, yawa, an rama alkhairi da alkhairi. Abu ne wanda ya kamata a ce al'umma su yaba, domin kuwa a matsayinmu na musulmai da ma wanda ba musulmi ba, duk mutumin da ya taimake ka a rayuwa, ya ɗaga ka, ya ci ka zama wani, ya kamata kai ma yawa in ka zama ɗa, Kai ma ya kamata ka rama.
In ka haifu ka zama ɗa, dole ka rama.
Shi sa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ɗauko ɗan ɗan sanata da ya tsaya ya ga dai me ya kamata ya yi wa jagora wanda zai faranta masa rai, ya ga bai wuce illa ya ba ɗansa matsayin kwamishina ba. Ka san dai a daddako da kima da sanin ya kamata irin na Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ba zai taɓa kiran Abba ya ce, "Abba, ka ba ɗana kwamishina" ba. Kawai Abban ne ya ga ya cancanta ya yi wannan abu. Kuma dama ita gwamnatin Abba gwamnati ta matasa. Mafi yawanci mukaman jihar Kano, tun daga kan commissioners din zuwa SA zuwa duk sauran wasu dai mukamai, za ga mafi yawancin su ga youth ne, matasa. Domin ko ita dama tsarin Kwankwasiya tsari ne na matasa. Shi yasa shi kuma aka ɗauko wannan Mustapha a matsayinsa na matashi, domin shi ma ya shigo gwamnati ya zo ya bada gudunmuwa. To wannan abu ya kamata a ce ma al'umma yabawa suka yi, domin kuwa bai kamata dama a ce wanda ya taimake ka a ce baka sa ka mashi da alkhairi ba. Kamar irin abin da ya faru da wato ga Umar Abdullahi Umar Ganduje.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso babu abin da bai yi musu a rayuwa ba, amma ƙarshe ya zo ya betrayin ɗin shi, ya ci amana da sauran abubuwa wanda ya kai ga har suka raba zare. To kaga wannan shi ya ɗauko hanyar da cewa in Allah ya yarda.
Kafin mu
Ai ko siyasa akwai mutunci a cikin siyasa ai.
Kafin mu je ga wannan, ana ganin naɗi irin na siyasa yawanci ana yin shi ne saboda misali irin gudumawar da shi mutum karan kansa ya bayar wajen kafa wannan gwamnati. Kamar akwai gudumawar da ake ganin shi dan jagora Kwankwaso ya ba da wajen kafa gwamnatin ne, shi sa aka saka mar.
Ai idan ka dawo magana gudunmuwa, shi kansa yaron ma da kansa din ya ba da gudunmuwa sosai, domin akwai gurin kamfen kusan guda huɗu ko biyar wanda da yaron za ka hango yaron a cikin kamfen din da shi aka ji. Bayan nan kuma wace irin gudunmuwa za a bayar ba? Wace irin gudunmuwa ce mahaifinsa bai bayar a tafiyar ba? Wannan fa kamar wani ai gwamnatin jihar Kano kamar kamfanin masana'anta da Rabiu Musa Kwankwaso ne, kamar kamfani ne mahaifinka yake da kamfani, a ɗauko ka na ɗa a baka ofis a wannan kamfanin. Ai bai kamata mutane su magana ko su yi surutu ba, kamata a yaba.
Nake ga ai comrade, kamar ba suka akai ba, abu ne dai wanda ake ganin cewa kamar a daidai irin wannan lokaci ya janyo hankalin jama'a, kuma har yanzu ba mu san wani kwamishina aka ba ma wannan Mustapha ba, kuma ana ganin cewa daidai inda za a sa wannan yaro, a fatan jama'a shine a ɗora shi yadda za a ce eh, wannan madara ne mai kama da nono.
Ma'ana ke
To ai dama shi sa muke kira ga al'umma kada a yi saurin cece kuce, a ɗan jira a ga wani kwamishina za a yi masa, sannan kuma a jira a ga wace irin gudunmuwa zai bayar, domin kowa ya san dai babansa jarumi ne. To babansa ba zai yadda ya sata ba, domin shi ma ɓarawo ba ne. Babansa mutumin kirki ne, kuma insha Allah muna wa Mustapha Dr. Rabiu Musa Kwankwaso fatan alkhairi. Mun san cewa duk ministan da aka tura shi, insha Allah zai ba da gudunmuwar da ya dace ya bayar. Saboda haka al'umma su jira, kuma wannan abu ba an yi shi da san rai ba ne, ba an yi shi wai dan a ci mutuncin wani ba ko wani abu ba. An shi gwamnan Kano ya ga cewa wannan abun in Allah da zai zama mutane alkhairi a gaba insha Allah.
To masu kallon mu, kuɗin dakacin bari mu je mu dawo, idan muka dawo shirin zai ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan za a gafarce mu saboda ɗan da muka samu. Yanzu shirin namu zai ɗora. To comrades, a ɗazu kana cikin bayani game da wannan naɗi da aka yi wa shi ɗan Kwankwaso a matsayin kwamishina. To sai dai duk da cewa ka yi batun saka masa aka yi irin gudumawar da shi kansa ya bayar da gudumawar da mahaifinsa ya bayar wajen kafa wannan gwamnati. To amma idan aka duba daga gefe guda, akwai masu sukan wannan al'amari, wadda wasu ma ke cewa a lokacin tsohuwar gwamnati da shi na Ganduje shi ma da irin hakan, kamar jam'iyyar ku ta fito ta soke shi na cewa kamar yana sanya iyalansa ko na kusa da shi a cikin gwamnati, wadda har ma aka jiyo a wancan lokaci din ana ganin cewa shi Gandujen yana janyo wasu daga cikin na kusa da shi yana sa su a cikin gwamnati, kuma kun soki wannan al'amari. Sai kuma gashi a yanzu kun kafa gwamnati kuma kuma kun fara irin wannan. Shin ya kake ganin wannan suka da ake yi? Me za ka faɗa misali game da kare jam'iyyar taku da NNPP game da wannan mataki?
Haji Abubakar, ka san dai su 'yan adawa ba za su gaji da faɗin wani abu ba, domin ko duk abin da aka yi na alkhairi ne za ga suna ta surutu a kai. Wannan abu naɗin ɗan gidan sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da aka yi a matsayin kwamishina abu ne mai kyau. Su kan sun san cewa abu ne mai kyau. Akwai bambanci tsakanin babana ya bani mukami da wani ya bani mukami.
Lokacin da bambanci da wannan da kuma wancan na
Lokacin da muka rinka zargin Dr. Umar Abdullahi Ganduje akan yana ba 'ya'yansa mukami ko dama a gwamnati, ai shi ma gwamnan Kano na yanzu, Injiniya Abubakar Yusuf, yana da 'ya'ya manya, yana da mata, amma baka taɓa jin sunan matar Abba ba, ko sunanta ba kai yanzu ba lalle ba a ce ka san sunanta ba, baka taɓa jin sunan yaransa a cikin gwamnati ba. To akwai bambanci. Shi ma yana da 'ya'ya, amma bai ɗau 'ya'yansa ko matan shi ko 'ya'yan shi ya bashi wani mukami ba, sai ya ɗauko ɗan gidan wani wanda shi sanata Dr. Musa Kwankwaso nan ba komai ba ne a Kano, bai da mukami, bai da komai, ya dai taimaka an kafa gwamnati. Shine shi ma aka saka mishi kamar yadda ita siyasa ce ai, saka mishi aka yi da alkhairi irin hidimar da yawa tafiyan, shi ma aka ɗauko ɗansa aka bashi mukami. Akwai bambanci. Lokacin da muka dinga zargin su da cewa suna yin gwamnatin 'ya'ya, shine fa da kansa yake ba 'ya'yansa mukami, da kansa yake ba matansa da sauransu. Amma shi wannan gwamnan kaga ai akwai bambanci.
To ai comrade, ni sai in ce duba ga cewa yanayi da tsari irin na Abba da yanayi yadda yake tafiyar da siyasarsa, gaskiya a yanzu zan so in farin ciki idan Abba yana da ɗiya ma mace wacce ta kai a ɗauki wani ɓangare a bata, kuma an tabbatar da za ta iya yi. Yana da kyau ya fito, su fito da 'ya'yansu. Mu burinmu shine a kawo waɗanda za su yi aiki, al'umma su gode, su kuma sun tabbatar da cewa aikin nan ya isa ga kansu. Akwai wanda aka ba su mukamai da dama, kuma sun san cewa iyayen su ke kan murhu, babu wanda zai ce ba za su ci abincin nan ba, kuma dole a musu ko don dole. Kuma sai ga a aikace ɗin babu wannan abin da ake buƙata ga al'umma. To ai mu muna son waɗanda za su yi kuma ba za su yadda a yi ba daidan ba. To idan naka ya shigo, ka riga da ka san halin babanka, ai kaga zai wahala kai abin da ba daidai ba.
Kasan shi wani lokaci gaskiya shigo da family kamar 'ya'ya ko 'yan uwa cikin gwamnatinka, mafi yawanci an fi samun matsala, sakamakon za ka sun alfahari da cewa ai babansu shine gwamna. Shi sa gaskiya ni a nazari na bai kamata a ce gwamna ya rinka ba 'ya'yansa da matansa dama a gwamnatinsa ba. Gaskiya kamar yadda tarbiyyan Kwankwasiya, jagoran masanata da Rabiu Musa Kwankwaso, har ya gama mulkinsa a jihar Kano, ba za ka taɓa jin ya kawo wani, yana da ƙanne, yana da 'ya'ya, yana da mata, amma ba sa tsarin siyasar shi. Shi kadai.
Kusan Ba za ma ka ji ma ana batun ma 'ya'yansa ko mata.
Shi kansa wannan ba Mustapha din da aka yi, ai kaga ba shi ba ne aka yi. So kaga akwai bambanci tsakanin a ce mahaifinka ne yake abu da wani. Yanzu kaga idan aka kawo Mustapha, idan ya ƙi yin abin da gwamna ya sa shi ya yi mashi, zai iya cire shi. Amma in mahaifinki ne, duk abin da zai yi za a ga cewa ai mahaifinsa ne gwamna. Saboda haka ni gaskiya bana ganin akwai wani alfahari mutum ya kawo ɗansa yana gwamna ya ba shi matsayi. Ka ajiye su a matsayin 'ya'yanka, ka san cewa dai duk wani tallafi da za a yi musu, za a yi musu, su je su yi karatu ko su je su yi aikin gwamnati in suna yi dama, in suna kasuwa su yi kasuwarsu, amma aikar gwamnati ta 'yan siyasa ce.
Wato su bai kamata
Mustapha Sala Mustapha wanda ban san waye Mustapha, Mustapha dan siyasa ne ai, domin kamfen ni na je kamfen ɗaya biyu da shi Mustapha.
Abin da ake faɗi kenan.
Saboda haka dan an bashi kwamishina ba laifi ba ne. Yawwa.
To mu je ga batun na jihar Bauchi nan da muka fara ɗazu game da batun rabon abinci, aka je aka sayi sanadiyar rasa rayuka na mutane da dama. To mun ga jihohi da yawa a yadda suke tsari wajen ba da rabon abincin nan. Wasu suna bin tsarin da ba a samun irin wannan cunkoso da har za a je a jikkata ko a rasa rayuka. Shin ya ka kalli na jihar Bauchi ɗin wanda aka ganin ana ganin cewa kusan wato labari ne wadda bai yi wa kowa daɗi ba game da cewa mutane sun rasa rayukansu saboda sanadiyyar zuwa karɓar tallafi na abinci?
Gaskiya wannan abu ne mara labari ne mara daɗi, amma idan ka fuskanci yanayin yadda ƙasar nan take a yanzu, mutane, al'umma babu abin da suke so irin abinci.
Abinci.
Duk inda za ka ga ana raba abinci, za ka ga mutane wanda da su suke bada abincin, amma yanzu su ne suke zuwa suna bin layuka suna karɓar abinci. To a kullum dai mu a matsayin mu na masu kiranye a gidan TV, gidan rediyo, muna ba gwamnati da duk wani mai hali wanda ya ga yana son ya taimaka wa al'umma, gaskiya ba kara zube ake kawai taimakon al'umma ba. Ita gwamnati in za ta, ya kamata a ce a yi tsari. Ka gani, daga jihar Kano na fito, ina ɗaya daga cikin wanda suka yi tallafin da Dangote ya tura jihar Kano. Ina ɗaya daga cikin kwamiti a local government ɗinmu na Gwarzo local government wanda muka bada form form al'umma suka cike. Ba zai yiwu kawai ka zo ka kawo abinci ka dire shi a sakatariya ko cikin makaranta ka ce wa al'umma kawai a zo a kwasa ba. Ka san dole a zo a rasa rayuka.
Ma'ana ko tsarin da kuka yi Form aka buga.
A'a. Gaskiya muna an kawo, in aka ce za a ba, an ce za a kawo duk mazaɓa mutum 1,000. To kaga duk mazaɓa mutum 1,000, kowace mazaɓa akwai jagorori, sai a kira jagorinsu, tunda abu ne na tallafi, ba lallai wai sai dan jam'iyyar NNPP ba ko dan APC ko dan PDP. A kira jagorin PDP, jagorin APC, duk dai wani wanda aka san jagora yana da al'umma, sai a kira shi a ce kai kawo mutum 20, kai kawo mutum 10, kai kawo kaza. Tunda fom ne, in aka kira ka sai a baka fom ɗin mutum 10, ka ba mutum 10 in aka kira. Amma a ce za a zo a zuba abinci wai mutane su bi layuka, gaskiya dole a samu irin rasa rai ko kuma karaya da sauransu.
A tara kawai a ce a yi layi.
Ya kamata a rinka yin tsari. Ko mai kuɗi ne ba gwamnati ba zai yi rabon kayan abinci. Yanzu ka ko a jiya akwai wani wanda ake cewa Dan Makili Kano a Dawanau yake, ya raba wa mata 200 tallafin 20,000 20,000, amma baka samu labarin cewa an mutum ɗaya ya ji rauni ba.
Saboda an bi abun da tsari, akwai hukuma. In za ka yi rabon kayan nan, sai ya gayyato ma'aikata, ga 'yan sanda, ga 'yan banga, su zo su tsaya. Ka san mafi yawanci al'umma, sai ga al'umma suna tsoron in aka ce wannan police ko police biyu ko uku ka zube a guri, sai ga al'umma sun natsu, sun bi layi. To kaga haka ake yi, sai ka ɗauki 'yan banga ko 'yan sanda su zo su tsaya, tunda ba da ɗauka kayan zaka kai wa 'yan sandan ba. Ƙofar gidanka ko store ɗinka da ka raba kaya, sai ka ɗauko su zo su sa mutane dole su bi layi, domin al'umma a yunwace suke. Za ga da inda ake raba wacce, za ga mutane suna kutse to gaskiya kamata a rinka bin tsari. Kaga dai Kano ta fi ko ina a arewa dai yawan al'umma, amma mun yi kullum gashi nan ana ta raban kayayyaki, amma za ga babu wani, saboda ana bin abu da tsari. Sannan kuma gaskiya akwai gwamnati, ita ce ya kamata ta ƙara ƙaimi a rinka samun gwamnonin nan suna tsayawa tsayin daka, ganin cewa in sun ba da abu ya rinka kaiwa hannun waɗanda Aka yi domin su.
waɗanda aka yi domin su.
Domin kuwa in baka bibiya, wallahi yanzu ko ɗanka ne ba za ka iya ba shi amana 100% ba. Ko ɗanka ne ka sa shi aiki, ya kamata ka rinka bibiya ga yake wannan aikin. Balantana kuma wani, mafi yawanci 'yan siyasa.
Mun ga ma gwamnan jihar Kano inda ya je yake bibiya.
Haka ake yi. Yanzu ka gana muka ta kiraye kiraye, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ciyar da al'umma da azumi, muka dinga kira cewa in za a yi abun na tsaya a duba wanda suka dace. Aka zo aka naɗa kwamiti, aka kawo mutanen da suka dace, amma yau gashi an wayi gari sai ga malam an je ana dafa abin da bai kamata ba. To kaga banda Allah ya sa shi gwamnan tsayayye ne, kaga da haka za a dinga an ware kuɗi. Yan adawa ma suna cewa wai an ware 6 billion a ci da mutane a jihar Kano, wanda kuma ba haka ba ne. Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ware 6 billion domin ciyar da mutane iya watan azumi ba. Abin da aka ware duka bai fi 1.9 ko getting to 2 billion dai, bai ma kai 2 billion ba. Ka gani, amma su yan adawa suka yi cewa wai an ware biliyan 6 domin a ciyar da mutane a jihar Kano. Wannan ba haka ba ne. Kuɗin da aka ware domin ciyar da al'umma a jihar Kano wannan watan azumi mai albarka duka 1 billion point something ne dai, amma bai kai ma biliyan 2 ba. Saboda haka amma a rinka bibiya duk abin da ka bayar a ba mutane, ka rinka bibiya, shine kawai.
To wannan tsari da shi Abba ya yi na zuwa bibiyan wajen da ya ba da umarnin ake dafa abinci ana ba mabukata, kamar ya janyo hankalin 'yan Najeriya da dama, da yawa, mafi yawa, wadda kusan hakan ya burge su. Gwamnan da ake gani yana irin haka dama a baya baya shine baya bayan nan shine wato gwamnan jihar Borno, Babagana Zulum. To sai kuma gashi shi ma Abba Kabir Yusuf ya zo da irin nashi tsarin, wadda ma ana hasashen, ana ganin inda ya tafi haka zai iya fin ma na wancan. Kamar a wannan tsarin da ya ɗauko, kana ganin cewa mai ɗorewa ne, a ganin cewa yanzu ba a jima da kama gwamnati ba?
Ai insha Allah muna Abba kyakkyawan zato, domin kuwa Abba tun kan ma ya zo gwamna mutum ne jarumi. A lokacin da Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake gwamnan jihar Kano, shine Commissioner of Works, wato kwamishinan ayyuka na jihar Kano. An ga irin ayyukan da ya a jihar Kano, duk wasu gadoji da hanyoyi da aka yi a jihar Kano a ƙarƙashin ofis ɗinsa aka yi wannan abubuwa. Mutum ne jarumi, mutum ne wanda in ya ce zai yi abu zai yi. Domin kuwa tun yanzu ma al'umma sun fara ganin duk kusan wasu alƙawuran da yau mutane lokacin kamfen, gashi nan ana tabi, ana tabi, ana tabi. Kuma Allah da ba abun da muke wa mutane alƙawari cewa ayyukan da Abba ya ɗauko sai dai masu ci gaba, sai dai su ci gaba. Domin wannan abun da ya fara yi ɗan nan na bibiya, muna kira da duk wani kwamishina ko wani SA ko wani waye wanda yake tunanin an ba shi mukami domin ya yaudar kansa, gaskiya ko dai dan a kullum Injiniya Abba Kabir zai iya zuwa ma'aikatarka, a kullum Abba zai iya zuwa makarantarka, a kullum Abba zai iya zuwa inda kake aiki. Saboda haka muna kira da masu hannu, masu mukami a wannan gwamnati jihar Kano, mutum ya lura, domin ko Injiniya Abba Kabir gobe ko jibi a san inda zai je ba. Muna kira da mutane su tsaya su yi ayyukan su inda ya dace.
To su sauran gwamnoni kamar wasu na iya ƙoƙarin su wajen raba wannan tallafi na abinci. Wasu ana gani a bainar jama'a, wasu ba a gani sai dai a ji labari. To wani kira kake misali da sauran gwamnoni da can cewa su bi irin tsarin da ake ganin shi Abban yana bi wajen tafi da irin waɗannan al'amura na taimakon jama'a a daidai wannan lokacin da ake ganin ƙasar fa ta shiga wani yanayin da na yunwa wadda ana ganin kamar a hasashe ma ba a taɓa ganin irinsa ba?
Wato a matsayinka na gwamna, idan ka ɗauki tsari irin tsarin da Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan jihar Kano, ya ɗauka, kai kanka ka taimaki kanka, ka taimaki gwamnatinka. Domin yanzu sakamakon irin wannan ciyarwar da ƙoƙari da Abba yake yi a jihar Kano ya sa mafi yawanci manyan 'yan kasuwa na ƙasar nan da ma na duniya baki ɗaya suna yawan kai tallafi jihar Kano. Yanzu idan ka lura a kwanan nan Dangote Tallafin da ya tura jihar Kano kusan tirela 100 da wani abu na shinkafa. Ba wani abu ba ne illa ganin da yayi irin ƙoƙarin da shi din yake yi. Saboda haka in kana gwamna kana ayyuka ana haskawa duniya tana gani, za ka samun tallafi daga ƙasarka da sauran ƙasashe ma na duniya. Yanzu saboda irin ayyukan da yake, Tinubu nan kawai ya tura tirela 100 na shinkafa jihar Kano, banda masara, banda gero kusan buhu 40 da sauransu. Kaga wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce kana matsayin ka na gwamna, yawwa, in kana hoɓɓasa in kana hoɓɓasa a jihar ka, sai kana samun tallafi daga gwamnatin tarayya, daga wasu ƙasashe ma na duniya.
Eh, wato misali akwai wani wanda ya noƙe ma baya yi.
Amma in ka zauna baka komai, haka zaka zauna za ga baka samun wani tallafi. Saboda haka tun shi yin abun alkhairi yana da kyau, tun a duniya za ga Allah ya saka, kuma a lahira ma ka samu kyakkyawar rabo. Saboda haka muna kira da gwamnoni, musamman gwamnoninmu na arewa, ya kamata su farka gaskiya, su rinka koyi da waɗanda suke abun alkhairi. Shine kiran da muke wa dukkanin gwamnoni na arewa da na Najeriya baki ɗaya ma.
To akwai wani batu game da waɗannan satan yara da aka yi, 'yan makaranta, wadda a makon da ya gabata gwamnati ta fitar da sunakan wasu mutane wadda ake ganin cewa ana zargin suna daga cikin masu tallafawa 'yan ta'addan nan. To akwai an gayyaci ɗaya daga cikin wato mashahararrun malamai a ƙasar nan, wadda aka ce ya zo ya yi bayani wataƙila game da abin da ya sani game da wannan batu na 'yan ta'adda, tunda a baya an sha ganinsa yana shiga kamar aikin sasantawa tsakanin su waɗannan 'yan ta'adda da gwamnati. Wataƙila wannan shi ya sa aka gayyace shi. To amma dai kamar yadda shi ma ya fito ya bayyana cewa an gayyace shi ne domin ya je ya faɗi abin da ya sani ko hanyoyin da za a bi domin a magance wannan matsala na 'yan ta'adda. Ya ka kalli wannan batu?
To gaskiya ni abun da na kalli wannan batu a matsayin wannan malami da aka gayyata ya zo ya ba da wani bayani ko ba'asi da ya sani akan waɗannan mutane 'yan ta'adda, shi gaskiya malami ne a yanzu, duk da cewa an ce wai da ya taɓa yin aikin soja. To amma ai ya bar layin aikin sojan, yanzu ya ɗau harkar malinta, ko ba haka ba? Sannan kuma gaskiya harkar da aka ce 'yan ta'adda harka ce ta masana, wato jami'an tsaro, su DSS, daga sunan su sojoji, 'yan sanda da jami'an hukumomin tsaro na sirri da sauransu. Wannan aikin su ne. Malami, aikin malami wa'azantarwa, faɗakarwa. Bai kamata ma a ce malami yanka shiga harkar, ni ana wa tunanin bai kamata a ce malami yanka shiga harkar wai 'yan ta'adda ko masu satan mutane ba, domin ko ba layinsa ba ne.
To ba ka ganin kamar
Layi ne na jami'an tsaro wanda ya kamata a ce su ne ya kamata a ce suna magana akan yadda aka yi aka yi. Kuma ni ba wai abu in ma an ce an kama yara an sako su ba, ni ba wai ni burge na aka yi ba. Ni burge na da gwamna zai yi kawai a ce an yi takalin, an yi ba ma a ɗauki yaran ba, a san yadda za a yi a rinka makarantu a sa tsaro sosai da ba za a ma a zo a ɗebi ɗaliban ba.
An magance.
Domin ko in har za a ɗiba ɗaliban ana dawo da su, ai barazana ce ga makarantan.
To ba ka ganin a matsayinsa
Kai ba za ka iya tura 'ya'yanka makarantar da ake sace ɗalibai ba. Saboda haka mu kira muke da gwamnoni don Allah su tashi tsaye domin su ga sun ba da, tunda akwai 'yan sanda, sojoji a jiha, ya kamata a ce a rinka ƙoƙari makarantu ana ba da tsaro 100%, ganin ma yadda ba ma a zo an saci yaran ba, balantana ma a dawo da su ya amina cewa an dawo da su.
To amma comrade, kai da kake magana, ai idan aka yi duba da cewa wannan maganar 'yan bindiga da sauransu masu garkuwa da jama'a abu ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To ba ka ganin
Idan malamai sun shigo ciki domin a samu mafita, kana ganin cewa ba hanya mafi sauƙi ake nema ba duka?
Eh, su malamai kamar su ma iyaye ne na al'umma.
Kuma duba ga cewa shi ma da can yana da wannan wato yana da ƙwarewa dangane da abin da ya shafi maganar tsaro.
Yana da ƙwarewa na aikin soja.
To ai gaskiya ni ana fahimtar fa bai kamata a ce malami ma ya rinka yin wani alaka da wasu 'yan ta'adda ba, ko ba haka ba ne? Magana ce ta su malamai su rinka ba da shawarwari, mutane su kiyaye shaye-shaye, mutane su rinka bin hanyoyi masu kyau. Amma maganan 'yan ta'adda magana ce fa ta jami'an tsaro, magana ce ta jami'an sirri. Akwai DSS, akwai SS, akwai mukamai da dama.
Akwai malamai da yawa amma ba su shiga wannan rigan ba.
Akwai manyan malamai, akwai manyan malamai a ƙasar nan.
Saboda ba hurumin su ba ne. Amma shi ganin ƙwarewarsa nake ganin shi isa ya
To ai an ce da ai kaga yanzu ba shi yanzu malami ne.
shiga cikin abin nan.
Ka san in kana abu yanzu kamar ke da ke aikin jarida yanzu, idan kika aje kika ɗauki layin kasuwa, saboda haka in kika shekara ɗaya, shekara biyu, aikin jarida ya fara barinki. In za a yi maganar jarida sai ji a ɗauko wanda yake aikin a lokacin, domin ko yanayin tsaron ƙasar nan a da da yanzu ba ɗaya ba ne. Yanayin abubuwan da suka faru a da lokacin da yake soja da yanzu ba ɗaya ba ne.
Malamai da dama a ƙasar nan manya-manya ba shiga harkan tsaro ba. Harkan tsaro ta masana ce, harkan tsaro ta hukuma ne wanda ya kamata a ce za su yi bincike a kai. Amma kuma gayyata shi inda aka yi domin ya zo ya ba da wani ba'asin abu ne mai kyau, tunda shi ya ce yana da wata masaniya a kai, to sai a gayyace shi, tunda lalibi ake a cikin duhu. Ila in Allah ya sa ya ba da shawara ko wata hanyar da za a bi, in aka ba aka samu nasara, to kaga an dace. Amma dai ni gaskiya na fi ganin malamai su rinka tsayawa a harkarsa ta malinta, su kuma jami'an tsaro su rinka ƙoƙari akan harkarsa na tsaron al'umma. Ni ana fahimtar kenan.
Ana ganin a batun sace yaran nan, ko mu ce ba yanzu aka fara ba, yawanci za ka ga kafin a dawo da wasu an sake sace wasu. Wani kuma abin da yake ba da mamaki shine yanayin yadda ake bi ake sata. Yanzu kamar su waɗannan yara da sun haura 200 haka aka zo gaba ɗaya makarantar aka kwashe su, kuma rahotanni ma sun ce a cikin manyan motoci ma aka zo da su, aka ɗura waɗannan yara aka tafi da su. To ana ganin cewa ta yaya misali irin waɗannan 'yan ta'adda za su fito da irin waɗannan motoci su ratso su zo har wani gari, wadda garin da ya ci a ce yana da makaranta, makaranta wacce ta kai tana da ɗalibai sun kawo 200 ko sun haura, a ce duk su ratso su biyo su zo su kwashe wannan ɗalibai kuma su tafi ba tare da sun samu cikas daga jami'an tsaro ba har su gama. Anya ba ka ganin akwai matsala?
Gaskiya ƙasar nan fa akwai matsala babba gaskiya. Ai wannan abun dubawa ne, a ce a zo a ɗebi ɗalibai har 200 a tafi da su su yi kwanaki, kuma a ce wai an dawo da su gaba ɗaya. Gaskiya wannan abun ya kamata gaskiya gwamnatocin jiha, kowace jiha gwamnatocin jiha su miƙe tsaye. Gaskiya bai kamata a ce wai irin wannan abubuwan suna faruwa a arewa ba, kuma musamman abubuwan nan duka suna faruwa ne a jihohin arewa. To wai me yasa? Ya kamata gaskiya gwamnonin arewa zamto suna da wani forum wanda yake za su rinka haɗa kansu, su rinka magana da murya ɗaya. Bai kamata a ce wannan gwamnan Kano ya ce kaza, gwamnan Jigawa ya ce kaza ba. Gwamnonin arewa, ni ana shawaran ya kamata su zauna su rinka yin meeting, su zauna su kafa wasu ƙungiyoyi.
To ai suna da Suna da
To amma mu gaskiya mu ba ta aiki gaskiya, domin ko za ka ga gwamnan Kano ya ce ayi kaza, gwamnan Katsina ya ce ayi kaza. Ya kamata a ce bakin su ya zama ɗaya. Ta yaya za a ce a zo makaranta a ɗebi ɗalibai 200, ina jami'an tsaro, ina 'yan sanda, ina soji, musamman Kaduna, wanda mu arewa muna ganin Kaduna ta fi ko ina yawan jami'an tsaro, amma irin wannan abin suna faruwa a Kaduna. Gaskiya ya kamata gwamnoni su miƙe tsaye, domin ko haƙƙin al'ummar jiha suna kan gwamna. Ya kamata gwamnoni su rinka tsayawa tsayin daka ganin irin wannan sace-sacen mutane. Harkan ilimi fa ba ma so ya lalace a arewa fa. Idan ana shiga makarantu ana kwashe ɗalibai fa, al'umma za su rinka jin tsoron sa 'ya'yansu a makaranta.
Makaranta.
Kuma sannan rashin ilimin nan duk kusan yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da wannan abin da yake faruwa a jihohin arewa. Muna kira da gwamnonin arewa, dan Allah da Annabi, su tsaya tsayin daka ganin sun ba da tsaro, musamman a makarantunmu da asibitoci da sauran ko'ina a jihohin arewa. A ce wai an zo an ɗebi ɗalibai 200 an tafi da su, kuma an dawo da su, kuma har yanzu mu ba a yi mana ba a faɗa mana ma ya aka aka an so su ba. Shin an ba da fansa ne? Shin yan koransu aka yi a kwato su? Ko har yanzu ba wani cikakken bayani da gwamnati. Kawai dai an ce wai an je an tafi da su kuma an dawo da su. Muna kira da gwamnati, in an yi irin wannan abun a fito a wa duniya bayani ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. In yan bandit ɗin nan koransu aka yi, aka kashe su, aka wasu yaran nan, mu sani. In kuma kuɗin fansa gwamnati ta kai, mu sani. Ya kamata an kai wa duniya bayanin yadda aka yi abu ya faru gaskiya.
To muna godiya sosai, Comrade, da ba mu lokacinka da ka yi a cikin wannan shiri muka wato tattauna tare da kai. Muna godiya sosai. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin summa.
To Salanke, ina ga za mu je mu dan numfasa kafin mu dawo mu shiga ɓangaren mu na gaba, wato sharhin jaridu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, shirin Afirka Gari Ya Waye ke zuwa muku daga Kaftan Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muka tattauna tare da Comrade Ado Ibrahim Kutama, shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na birnin tarayya Abuja. To yanzu kam za mu je mu dan numfasa, daga bisani za mu dawo domin kawo muku shirin sharhin jaridu, wajen nan ma za mu ji mai ƙasar ke ciki. Yanzu kan sai mu ce a dakace mu.